Kuma ya ku ‘yan uwa masu albarka, wannan magana da muke ta yi akan sallah ita ce abin da ya rage mana a rayuwa. Wannan magana da muke ta yi kan sallah ce abin da ya rage mana. Kuna dai ganin halin da muke ciki, ko ina ka waiga tashin hankali ake yi, duk inda ka waiga. Wayannan matsaloli na tashin hankali kun ji har ya shiga jihar Kwara, jahohi Ogun, Osun da sauransu ma. Najeriya duk ta ɗinke, can sace-sace, can ɗauke-ɗauke. Wannan abu da akwai tashin hankali. Ya zama wajibi mu yi wa ƙasar mu addu'a, mu yi wa ƙasar mu addu'a, wannan wajibi ne. Wannan mu ɗan dakata a nan mu numfasa. Idan aka yi kiran sallah, kafin iƙama lokaci ne na karɓan addu'a. Cikin addu'o'in da za ka yi, kai wa Najeriya addu'a da sauran ƙasashen musulmi. Mu yi addu'a Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya. Abubuwa suna neman su fi ƙarfinmu, amma ba su fi ƙarfin Allahn da ya halicce mu ba. Abubuwa suna neman su fi ƙarfinmu, amma ba su fi ƙarfin Allahn da ya halicce mu ba. Mun ji gaba ɗaya ba a wuce sati ɗaya ba, ɗaya daga cikin manya-manyan sojoji, janar ne, zai tafi Katsina, an ɗauke shi da shi da matar shi. Har jiya na karanta a jarida, yau ma na karanta a jarida cewa masu kama mutanen suna cewa ba su saki matar shi ba saboda an turo sojoji, don haka suka ƙi sakinta, don kada sojoji su ce su suka ƙwace ta. Har abin ya kai haka, ran mutum ya zama abin wasa. Mun ga ɗaya daga cikin jagorori na siyasa da addini, tsohon ciyaman ne a jam'iyyar APC, kuma shugaba ne a ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Mun ga shi ma tun ana nuna hoton shi ana negotiating kuɗin da za a biya na fansa, ɗazun nan nake karantawa an kashe shi. Da Allah wasu daga cikin sun gani a social media ko? Shugaba ne daga cikin shugabannin ƙungiya, kuma shugaba ne ma na jam'iyyar siyasa a Kebbi, an kashe shi. Kuma dattijo ni da na gani sai daga bana ya faɗi. Saboda dai wanda suka ga dattijan nan, kuna tsammanin bawan Allah nan bai wuce shekara 65 zuwa 70 ba? Wa ya gan shi cikin ku ya ɗaga hannu? Kun gani ko? Ba ku tsammanin ya haura 65 zuwa 70? To don Allah, banda neman fitina, banda neman fitina, don Allah, bawan Allah mai wa'annan shekaru, ko sauro bai kamata ka bari ya cije shi ba. Ko sauro bai kamata ka bari ya cije shi ba. Inda imani, babu abin da ya fi ƙarfin addu'a. Mu yawaita addu'a, mu faɗa wa Allah, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah kai mana maganin abin da ya fi ƙarfinmu. Duk abin da yake zama barazana a gare mu, Allah ka sa mu fi ƙarfin shi. Allah ya zaunar da mu lafiya. To wannan sallah da muke ta magana akan a kiyaye sallah, ruku'u ɗin nan a kiyaye, sujada ɗin nan a kiyaye da sauransu, to lalle mu ƙoƙari mu kiyaye ɗin. Lalle mu yi ƙoƙari mu kiyaye wannan ibada yadda ya kamata.